Alpha Charles Borno tana shirin karɓar addinin Musulunci. Fitacciyar 'yar TikTok kuma Kirista, wato Alpha Charles Borno, ta aikata wasu abubuwa masu ban mamaki da ban al'ajabi, wanda ake ganin cewa wannan baiwar Allah tana gab da ficewa daga addininta na Kiristanci ta kuma karɓi addinin Musulunci. Ita dai Alpha Charles Borno, duk masu bibiyar TikTok a ƙasar Hausa zai wahala a ce ba san ta ba, domin kuwa ta yi suna ta yi tashe tun ma kafin zuwan TikTok ɗin, tun lokacin da Instagram yake tashe. Tun a wancan lokacin mutane da yawa sun san Alpha, sai dai bata yi suna sosai ta shahara sosai kamar wannan lokacin ba, wato zamanin TikTok. Haka zalika Alpha dai idan ana maganar mashahuran fitsararrun 'yan iska a kan TikTok, to dole ne fa a sako ta a sahun gaba kamar da yadda yawancin mutane suke faɗa a kanta, domin ta yi ƙaurin suna sosai a wannan fannin na yaɗa baɗala da yaɗa iskanci a kan shafinta na TikTok, musamman ta fuskar kalaman da take yi na tsantsar batsa da iskanci a wasu lokutan, da kuma irin tufafin da take sakawa a jikinta.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya loma?
Loma kaɗai na fishi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan kuma Alpha duk wanda ya santa, ya santa ne a matsayin Kirista, kuma ba ta ɗaukar addininta na Kiristanci da wasa, da gaske take yin sa. Sannan kuma kamar yadda kowa ya riga ya sani, akwai abubuwa da yawa da an riga an keɓanta su da Kiristoci su kaɗai, wato ba musulmin da ya isa ya aikata waɗannan abubuwa. Kamar yadda su ma musulmai akwai abubuwa da yawa da suka keɓanta da su su kaɗai, babu wani Kirista da ya isa ya aikata abubuwan. Kamar misali, ba musulmin da ya isa ya ce Jesus shi ne mahalicci, kuma shi ne mai aljanna, shi ne mai wuta. Ba wani musulmi da ya isa ya faɗi haka. Haka shi ma Kirista bai isa ya faɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne annabin Allah, kuma shi ne mai ceto, sannan kuma shi ne zai cece shi a ranar tashin alƙiyama ba. Babu wani Kirista a doron duniya da zai iya faɗar wannan maganar. To ita dai Alpha Charles Borno ta daɗe tana wasu wallafe-wallafe akan shafukanta na sadarwa da suke ruɗe mutane, suna rikita mutane, saboda mutane sun kasa fahimtar inda ta dosa. Kamar dai wannan wallafar da kuke gani wadda ta yi ta tun a lokacin baya, inda a wannan wallafar Alpha ta ce, Allah ka sa annabi ya zama gatanmu duniya da lahira. Wannan maganar ta Alpha ta ba mutane da yawa mamaki, domin ya za a ce wai Kirista tana roƙon Allah ya sa annabi ya zama gatanta a duniya kuma da lahira. Gashi kuma ita dai bata ce ta musulunta ba, tana nan a matsayinta na Kirista. To ya haka kenan? To sai kuma yanzu Alpha ta sake yin sabuwar wallafa akan shafukan nata na sadarwa. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wallafar, kuma wallafar da ta fi ɗaurewa mutane kai a cikin dukkan wallafe-wallafen nata. A wannan karan ga abin da ta rubuta, inda ta ce, tabbas manzon Allah zai yi ceto ranar alƙiyama, Allah ya sa muna ciki, in ji Alpha Charles Borno. Wannan wallafa da Alpha ta yi ta sa mutane da yawa a ruɗani, har da ma Kiristoci 'yan uwanta, domin a wallafar tata har tabbatarwa ta yi, wato ba ta kokwanto, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto ranar ƙiyama, har ma kuma ta yi addu'a cewa Allah ya sa tana cikin wannan ceto na manzon Allah. Duk da wannan abubuwan kuma har yanzu Alpha ba ta faɗa cewa ta fita daga addininta na Kiristanci ba, ta shiga Musulunci. Har yanzu dai tana nan a matsayinta na Kirista, kuma a cikin addinin nata na Kiristanci. To akan wannan abin dai, musulmai da yawa suna ta jin daɗi, suna kuma yi mata fatan alkhairi, sannan suna mata addu'ar Allah ya sa ta shiga addinin Musuluncin gaba ɗaya. Yayin da su kuma sauran 'yan uwanta Kiristoci suke ganin kamar ma ta samu taɓin ƙwaƙwalwa, ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta, inda suke ta faɗa mata cewa mahaukaciyar ina ce ita da za ta zo tana waɗannan maganganu marasa ma'ana, ta manta cewa Jesus shine mai ceto kuma shine wanda zai sa ta aljanna, me yake damunta? Gwara dai ta dawo hayyacinta, kamar dai yadda Kiristoci da yawa suke bayyana ra'ayoyinsu a kanta.
Wato a ƙasan wallafar tata gurin comment. To amma dai yanzu akwai wani matashin malamin addini ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yi magana a taƙaice akan wannan al'amari na Alpha Charles Borno, ga kuma abin da matashin malamin ɗariƙar ya ce.
Yan uwa, wannan ba Alfa ba ce? Idan ku ya ga abin da ta rubuta, abin da take cewa Alpha Charles Borno cewa take yi tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto ran tashin alkiyama, kuma Allah ka sa mu daga cikin waɗanda annabi zai ceta ran tashin alkiyama. Ta yadda da manzon Allah, ta yadda annabin zai yi ceto, sannan tana fata tana roƙo Allah ya saka ta daga cikin waɗanda annabi Muhammad zai ceto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa, kun san lamarin manzon Allah? Lamarin manzon Allah yana da ban mamaki. Dama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, mu ba mu aiko ka ba fa face ka zamto rahama ga talikai. Ita ma Alfa tana daga cikin alam, tana daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zai ce ai ba ta sallah, ai ba ta yi imani da Allah ba. Na raba ka. Lamarin annabi ya wuce yadda kuke ɗauka. Wallahi sai an je lahira za ku ga Alfa a wani wajen da ku tunanin kuma bai raya muku ba. Mu muna da wannan yaƙini saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahamar komai, shine rahama. Allah ya aiko shi ya zamto rahama ne har ga irin wanda su Alfan haka Allah ya kawo su, da mu musulmai da wanda ba musulmai ba, da maza da mata da aljanu da mala'iku da komai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto rahama ne gare su. To yau ga Alfa tana cewa ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas, kuma ta ce ta tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Kuma Alfa yadda take son annabin nan sallallahu alaihi wasallam, annabi ba zai ƙyale ba. Yanda Alfa take son manzon Allah nan, yanda muke gani take son annabi. Dan a Laraba suna cewa iza ahabba shay'an aksara min zikiri, idan kana son abu zaka riƙa yawaita ambaton wannan abu. To ita za ku ga tana yawan ambaton manzon Allah, tana yawan rubutu akan manzon Allah, tana yawan ɗaura wasu abubuwa ko wasu kasidu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na burge ta. Son annabi, son annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la tubqi wa la tazar. In dai kana son annabi, wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi, a duniya ka tsallake, a lahira ma sai ka tsallake. Wallahi wallahi. Muhairiku ba Yahude ne, bai taɓa yin sallah ba, yana son annabi, ya je taya annabi yaƙi, ya yi wannan, ya yi wannan, ya je aka kashe shi. Ana zo ana lissafin wanda suka mutu, ana lissafa manzon Allah, aka ce da wane da wane. Da ƙarshe aka ce ai akwai Muhairiku. Annabi ya yi shiru. Aka sake cewa ga Muhairiku, ya yi shiru. Aka ƙara bayyana ga Muhairiku, annabi ya yi shiru. Ya ce kai, innahu rajulun salih, shi mutum ne managarci. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa sallah ba. Ƙwayan abin da ake nema a wajen kauni kaf, annabi Muhammadu shine ƙwayan asalin abin da ake nema. Saboda son annabi, bin annabi, yarda da annabi, akwai tauhidi a ciki, akwai dukkan wani abu da ka sani a ciki. Amma ka yi tauhidin ba ka yi imani da manzan Allah ba, matsala ce, ba za ka shiga aljanna ba. Amma ka yi imani da manzan Allah, to a cikin imani da manzan Allah na akwai imani da Allah a ciki. Wannan baiwa Allah lamarin na bani mamaki. Wannan baiwar Allah lamarin na bani mamaki. Ai akwai ƴan uwanta Kiristoci misali, ba kowa ne yake yawan yin magana, yake magana ma akan manzan Allah ba. Kwanaki ma wani fasto ne ya fito da zagi manzan Allah ba. Amma ita kalli yadda take kullum magana, inda za ta yi magana tabbas ceton annabi gaskiya da kuma Allah tana fata. Kuma dama annabi ya ce shi kuma yadda ta faɗan haka shi annabi faɗa, shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ji manzon Allah yace tabbas ceto ranar tashin alkiyama gaskiya ne. Faman lam yu'min biha, duk wanda bai bada gaskiya da wannan ceto ba, to ceto lam yakun min ahliha, baya daga cikin wanda zan ceta din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an je lahira malam za ku ga Alfa fa. Na ƙara jaddadawa, kar ku ga Alfa aljanna ku kuna ta wani mamaki, kuna ta ya aka yi, ya aka yi ba ta sallah. Kar ku ganta cikin aljanna ku tsaya kuna za ta shiga aljanna ne tsamo tsamo, saboda tana son manzon Allah. San annabi wallahi shine kwayan abin da ake nema, yan uwa.
Abubuwa da yawa suna faruwa irin waɗannan, inda za ka ga Kiristoci da babu ruwansu da addinin Musulunci, amma kuma wasu lokutan suna nunawa kamar suna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wataƙila suna yi ne kawai don su ja hankalin mutane, wataƙila kuma suna yi ne har cikin zuciyarsu. Allah shi ne masani. Kamar dai yadda kuke gani a wannan bidiyon, wannan baiwar Allah ita ma Kirista ce. Ta zo ta tarar ana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai abin ya mata daɗi, ta ji shauƙi, abin ya burge ta sosai. Har ta zo gurin ta ajiye sadakar kuɗi, ta kuma yi tafiyarta, kawai saboda farin cikin da ta yi na yabon annabin da ake yi, duk da cewa ba musulma ba ce, Kirista ce.
Allahu akbar. Kallo ta baiwa Allah. Wannan ma ba musulma bace. Ta ji ana yabon annabi, yabon annabin ya ratsa ta, ya kama zuciyarta. Ta zo wucewa haka ta keta cikin mutane, ta zo ta ajiye ita ma nata hadiya. Kuma ta ajiye ne dan wanda ake yabon nasa, Annabi Muhammadu. Ba musulma bace wannan, Kirista ce. Amma saboda annabin ya ratsa ta, annabin ya kama ta, ta ce wallahi ba za ta iya wucewa ba sai ta yi wani abu. Kai wannan baiwan Allah, kai kana ganin wannan aikin banza ta yi? Wallahi ba a yi wa annabi aikin banza. Duk abin da kai wa annabi, wallahi sai ya saka ma. Wallahi sai an saka ma. Wannan abin da ta yi ba zai tafi a banza ba. Annabin ya kama ta, annabin ya ratsa ta, ta ji annabin, ta zo ta keta cikin mutane, ta zo ta ajiye abin da ta ajiye na hadiya. Kuma ta yi ne dan annabin. Lamarin annabi malam akwai ban mamaki. Wallahi sai an je lahira za a sha mamaki. Wanda ake ganin su ba kowa ba, za ku gan su a can. Arzikin Annabi Muhammadu, arzikin annabi. Malam, yanzu misali wannan abin da ta yi me ya kawo ka? Wallahi soyayya ce. Da tana kin annabin, wallahi ba ta yi ba. Za ta Allah Allah za ta yi ma ta wuce wajen. Amma da ke akwai san annabin a zuciyarta, malam, ka duba da ta buɗe cikin mutane ta shiga, kuma tana murmushi, tana jin daɗi malam. Wannan lamarin wallahi sai an je lahira, wallahi sai an je lahira. Ni ta burge ni, kuma Allah ya cika miki ni'imanki gaba ɗaya, ya cika miki ma ya musuluntar da ke. Eh, ya musuluntar da ke. Lamarin manzo Allah, wani zai ce ai ba ta sallah kaza kaza. Lamarin annabi ya fi ƙarfin nan. Lamarin annabi ya fi ƙarfin nan wallahi. Jama'a, ku ƙyale Annabi Muhammadu fa. Karimi ne fa. Kun san ma'anan karimi kuwa? Karimun ɗin nan wanda ake cewa karimun, in an ce mutum karimi, kun san ma'anan karimi kuwa? La ilaha illallah. Karimi fa shine wanda za ka mishi dabino cikin dan da ya wuce guda 10 ba, ko cikin dan fefe haka, ya juya dabinon kuma kai kuma cika maka wannan abun da zinari. Karimun kenan. To haka shi annabi yake baiwansa. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Wannan baiwan Allah, Allah ya musuluntar da ke, Allah ya jawo ki duk inda yake, ya musuluntar da ke, da ke da ƴaƴanki da zuriyarki gaba ɗaya, ya cika miki ladanki, ki tashi cikin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.